Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu subhanahu wa ta'ala ya yabi manzansa sallallahu alaihi wasallam da cewa yana da ɗabi'u masu girman gaske, wanda daga cikin waɗannan ɗabi'u wanda ya siffanti da su yake zama abun koyi, kunya tana ciki. Sai dai kaico a yau irin rayuwar da muke, abubuwan da muke gani a cikin al'umman nan sai baka takaici, kai ka ce ba annabinta ne Allahu subhanahu wa ta'ala ya yabe shi sallallahu alaihi wasallam da kunya da makamantansu ba. Hadisi ya tabbata daga Ibn Abi Mas'ud, wato Uqbatu bin Amr al-Ansari al-Badri, yake cewa lallai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa daga cikin abin da mutane suka riska na maganganun annabawan farko, wato wanda suka gabata, shine dukkan wanda baya jin kunya to ya aikata abin da ya ga dama. Kai kuwa ka sani idan aka ce kai abin da ka ga dama, to shi ma Allah zai yanda ya ga dama da kai. Wannan ke nuna cewa zargi ne ga mutumin da bai da kunya ya zamto yana da ɗabi'a wadda take ba ta kunya ba. Wanda ke gadara da rashin kunya, alaman ya kwashe hajansa ya nisa da teburi ko gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa musulmi, duk wanda ya wayi gari ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam bai alfahari da ɗabi'unsa ba, wannan mutum yayi asara mai tarin yawan gaske. Kar ka manta akwai haɗuwanka da annabinka ranar alkiyama, kuma ba za ka haɗu da shi ba, dole sai ka rayu akan irin shari'ar da ya rayu akai, dole sai ka yi riko da sunnansa da koyarwansa da abin da ya bar al'ummansa a kansa. Wannan ita ce hanya ɗaya tilo wanda take iya haɗa ka da shi a ranar alkiyama. Za ka yi mamaki, za ka yi takaici, za ka yi baƙin ciki irin abin da ake na rashin kunya a kafafen sada zumunta, na bayyana tsaraici da kalmomi na alfasha da bayyana abubuwa waɗanda suke ke nuna kai ka ce al'umman nan ba ta da mafaɗi, kai ka ce al'umman nan ba ita ake karanta ma'ayoyi da hadisai ba. Ko ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa dukkan al'ummansa za a iya gafarta masa laifukan da suka yi, amma Allah bai alkawarin zai yafe ma mutumin da ke bayyana laifi a fili wasu suna gani ba. Wannan yau ka posting wani abu, kai sharing wani abu da zai sa a ga rashin kunya, a ga batsa, a ga cin mutunci da ke nuna kekeshewar zuciya da rashin mafaɗi, wannan alama ce ta cewa ko bayan mutuwanka ba za a faɗi alkhairi game da rayuwarka ba. Kar ka manta kana fa iya wani laifin ka tuba, ka tuban gashi dai Allah ya amshi tubanka, amma wasu alawa da rai suke yi da kai. Me yasa? Rashin kunyan da kai da abin da aka yada tarihi ya taskace mutane suke gani. Kar ka shiga cikin marasa kunya, ba riba ba ne. Shiga cikin mutanen da suka siffanti da addini, suke da natsuwa, suke da kamun kai. Wannan alama ce za a yi maka addu'a ta gari bayan mutuwanka. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.